Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar rana kashi na 6. Da ƙarfi ta ɗago ta dubi Ishak ba tare da iya motsa leɓɓanta ba. Abba ya ce, kai fas ka gani Sani? Iwar Alhaji yana shiga na sa waya na kira mai gida. Ya zo har ya haɗiye su ya ba su kashi duka biyun. Gauran numfashi ya saki tare da cewa, ku je Ishak. Ya dubi Munawwar ya ce, ka yi haƙuri, jarabawa ce. Kuma zan zurfafa bincike akan Daudan. Bai ƙara kallon Jalila ba ya fita. Su kam su Ishak na fita suka tafa dan yau an masu ruwan naira. Abba tafiya kawai yake ba tare da ganin gabansa ba. Duniya ta rikice masa, ko ya jama'a za su ɗauki wannan zancen ya saka a zuciyarsa? A fili ya ce, ina ma ban ga wannan baƙar ranar ba, ina ma ni ne na mutu ba Sale ba, ina ma ban nace akan wannan auren ba. Ya sake yin shiru da fitar zafafan hawaye har suka isa gida. Bayan ya yi fakin ya shiga gidansa tare da kiran Ahmad akan ya binciko masa waye Dauda, me ya alaƙarsa da Jalila. Tare da kira Ahmad akan ya binciko masa waye Dauda, me ya alaƙarsa da Jalila. Duk da bai faɗa masa me ke faruwa ba, hankalinsa ya tashi matuƙa. Yana tambayar zuciyarsa me silar wannan tambayar, duk da zahirin Abba ya nuna ba lafiya ba. Jiki tamkar an zuba masa ruwa miƙe tare da cewa, Abba sai na dawo. Kansa na ƙasa, hannu kawai ya ɗaga alamar yaji. Da ya fito mota ya faɗa tare da juya hancinta zuwa titin da zai sada shi da Zamfara State. Tafiya yake mai cike da tambayoyin da ba su da amsa. Har ya isa Maru Local Government, nan ya tsaya gabatar da sallar azahar. Daga bisani ya koma ta da motar har cikin ƙauyen Asaku. Daidai wata bishiyar kuka ya fakin, kana ya fito yana duba duban jama'ar gurin. Can ya hango dandazon wasu matasa suna cin gyaɗa. A hankali ya taka tare da yi musu sallama. Amsa suka yi, kana ya ce, dan Allah Dauda nake nema ko labarinsa. Wanda ya fara da cewa, Dauda baƙin cikin mace ya hana shi zaman garin nan sakamakon cutarsa da ta yi, kuma babu wani labari game da shi yanzu haka. Shiru ya yi tare da cewa, wace mace kenan? Har suna haɗa baki suka ce, Jali yar gidan Malam Sale. Ras gaban Ahmad ya faɗi amma bai nuna masu ba, ya ɗora da cewa, in na fahimce ku, Jali na da alaƙa da shi Daudan. Lokacin da ba ta cuce shi ba suna da alaƙa, duk garin nan an shaida matar da zai aura ce Fatiha suke jira, amma kuma yanzu ko lafira ba mu yi wa Dauda fatar haɗuwa da Jali. Shiru yayi kamar mai nazari, daga bisani ya ce, to me silar rabuwarsu tun da farko suna son juna? Har suna haɗa baki suka ce, gumakan zamani ta ba soyayya ba. Tambaya ya sake musu akan meye gumakan zamani, suka ce kuɗi mana, domin mutane na iya barin Allah bare mutum in dai kan kuɗi ne. Cikin sakin fuska ya ce, tabbas zancen ku gaskiya ne, na gode sosai. Ya sake juyowa zuwa birnin Sheikh Usman Bini Danfodiyo. Bayan ya dawo ne ya samu Abba zaune jugum tamkar wanda aka tabbatar wa numfashinsa na ƙarshe yake shaƙa a duniya. Ya ƙaraso jiki saɓule cikin sanyin murya ya ce, barka da yamma Abba. Amsa ya bashi tare da cewa, kar ka min ƙarya ga abin da ka samu, ka ji tsoron Allah, ka sanar da ni zallar gaskiya. Na shirya tawakkali da yin adalci tsakanin ‘'ya'yana. Abba tamkar zai yi kuka yake maganar. Zuciyar Ahmad kamar za ta faɗo saboda yadda take bugawa da sauri, sannan bai san me ke faruwa ba. Bincike kawai aka bashi, wani ɓangaren sakawa yake. Allah ka sa dai ba Munawwar ya ɗanawa Jalila tarko ba. Cike da tsoro ya ce, tsohon saurayinta ne, amma yanzu ba a san ina yake ba, don tun da aka hana shi Jalila ya ɓatan dabo. Cije baki yayi sannan ya ce, Allah ya isa tsakanina da Jalila. A firgice Ahmad ke tambayar me ya faru, sai da ya matse kwalla sannan ya labarta ma Ahmad komai. Cikin kaduwa da tashin hankali ya ce, Abba kuma ka da yarinya mai ƙarancin shekaru za ta wa wannan ta'addancin da ko arnan da gyamatarsa suke yi? Cikin rashin kuka ya ce, da farko zuciyata bata gamsu ba, amma saboda hujjoji da shaidu na yarda, duk da cewa shaidun zina na da wuyar kamu, na yarda za ta iya aikatawa domin duk mace dangin shaiɗan ce. Ahmad cike da kuka ya ce, Abba ko yanzu kar mu yanke hukunci har sai mun ƙara tabbatarwa. Bai jira Abban ba zai ce ya fita ba. A ruɗe yake, ko mota bai ɗauka ba, ya bi hanya. Ko da ya je Munawwar na kwance, duniya na masa daɗi. Cikin sanyi ya ce, ina Jalila? Da yatsan sai nuna tana ciki. Yanayin da ya ganta sai da ya sa ƙara sam, ya manta shamakin da ke tsakaninsu, ya rufe mata baki tare da tallafo ta jikinsa, har bari yake dan shi ya saduda ta mutu. Yana kawowa gurin Munawwar ya sa masa ƙafa ya faɗi. Cikin kaushi ya ɗora da cewa, matata ce. Wa baka izinin taɓa ta? Muryar na rawa ya maida masa martani da cewa, Munawwar me yasa ka shagalta da duniya? Me kake takama da shi da har zaka wulaƙanta mace wadda kake ikirarin matarka ce? Shin ko kana jerin mazan da suka manta? Mata iyayenmu ne? Idan ƙanwarka ce a wannan halin ya zaka ji? Munawwar ka tuna kai ma uba ne wata safiya. Wani hali zaka tsinci kanka idan 'yarka Ta riski kanta cikin wannan halin. Allah bai baka lafiya don ka cutar da wanda ke ƙarƙashin ikonka ba. Zai ƙara cewa wani abu sai ya ga farcen Jalila ya motsa. Da azama ya miƙe tare da sake tallafar ta. Karo na biyu tamkar zautace yake gudu da ƙafarsa, kai tsaye specialist hospital ya wuce da ita. Ya karɓi kati da wasu abubuwa, sannan ya bawa dakta ita. Da farko sun tubure ba za su duba ta ba sai da police, don matsalar ta fi kama da fyaɗe kuma ba mutum ɗaya bane ba. Kuka ya sa akan su duba mashi ita, ƙanwarsa ce ita, in ta mutu su ne. Hakan ya sa wani Dakta Kabir karɓar ta da pentazocine and promethazine injection ya fara. Bayan ya jona mata normal saline, kada ya ɗauko chronic ya fara mata ɗinkin can cikin farji. Duk jarumta da ƙarfin hali irin nashi, da ya ga komai sai da ya yi ƙwalla domin abin ya yi muni. Da ya ƙare ya sake ɗauko nylon 20 ya ɗinke wajen, sannan ya umarci Ahmad ya samo masa robar fitsari size 12, kasancewar ba ta iya fitsari da kanta. Kamar zai rabu da ƙasa yake tafiya. Ba a fi mintuna 2 ba ya dawo ya miƙa wa Dr. K. Karɓa ya tare da sanya mata cikin farji zuwa rijiyar fitsarinta. Kana aka kai ta recovery room tare da wata ma'aikaciyar jinya. Daga bisani aka ba Ahmad damar shiga. Tashin hankali ya ji ya dira a zuciyarsa mai zaman kansa tare da ƙurawa ledar ta kasance mazaunin fitsari da kuma manyan raunuka da ta ji idanuwansa. Da ƙyar ya samu arzikin raɓawa kusa da ita ya zauna. Ba a fi mintuna 10 da hakan ba sai jikinta ya dinga jijjiga sosai. A guje ma'aikaciyar jinya ta kira Dr. K. Taimakon gaggawa ya fara bata ta hanyar cire robar fitsarin, robar ruwa, gyara kwanciyarta, riƙe ƙafafunta ƙasa da sauransu. Bayan abin ya sake ta, ya mayar mata da kayan tare da bata PCM injection. Ahmad kam kuka yake tamkar mace, yana tsinewa halayyar maza jinsinsa da ke keta haddin mata suna sanya su kukan da wasu daga cikinsu ba sa ƙarewa sai a yinin ƙiyama. Yana cikin haka pentazocine injection ta saki Jalila. Kuka mai ƙarfi da fuskar hankali ta kece da shi. Bakinta na furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, mi na yi maka ban sani ba, ka gafarce ni, ka jarabce ni yadda zan iya gyara zunubaina ko ka sanya ajalina cikin ƙanƙanin lokaci." Hakika yadda take kukan da magana ya raunana masu ƙaramin imaninsu da ke trauma. Shi da Ahmad hannunta kawai ya iya riƙewa ba tare da furta komai ba. Da ya tana neman aikata saɓo ne ya ce, "Jalila, kar ki butulce wa Allah da ni'imominsa gare ki. Ki yi imani da jarabawar rayuwarki, ki sanya ke 'yar gata ce saboda kin zo cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗaura miki jarabawoyinsa don ya baki lada." Bakinta na ɓari, idanuwanta na feshin kuka, ta ce, "Ahmad, ban zo a sa'a ba ne ba, ƙaddarar rayuwata mai muni ce, babu ma'ana." Sai kuka ya sake ƙwace mata. Can ta buɗe wutsiyar idonta kaɗan ta ce, "Ahmad, wani irin laifi na yi wa mijina da ya nemi hanyar ƙuntata min? Me na masa a lokacin da na ɗauka tare da shi wanda ban sani ba? Ko dai halayyar namiji ce da mata ke matakan gobara?" Ya kasa furta komai zahiri, sai dai zuciyarsa na amanna mace ta kira namiji ko yaya dan ita tsan azabar da take sha. Kuma a zamanin nan sun zama hantsi gidan kowa, sun leƙa sai dai masifar wata ta girma wata. Da haka suka share awanni suna kuka mai ban tausayi da jigata rayuwar musulmin kirki. Bayan kwana 3 Jalila ta ji sauƙi, amma ba ta cin abinci. Gashi farjin ta yayi sintim da kumburi. Hakan yasa suka maida ta O&G department, wuri ne da ake kula da farjin mata da nunuwansa, musamman wanda ke aiki da kayan mata barkatai ba tare da sanin ingancinsu ba. Su suka fi yawa department ɗin. Wata zaka ga farjinta har ya fara tsutsa, wata yayi green ya saki caɓaɓɓun ruwa, wata duhuwa yake yi da wari. Ga su nan dai abin sai neman Allah ba su lafiya. Da farko sai da suka buɗe suka gani, sai suka gano matsalar, sannan suka bata gado a wurinsu. Da suka ga ba yadda za a yi ta rayu sai da abinci, sai suka sa robar cin abinci da ta fara daga hancinta zuwa cikinta don bata kariya daga cutar yunwa. Sannan suka fara ceto farjinta daga faɗawa haɗarin ruɓewa sanadin kwantarwa labia minora nata. Daga bisani suka rubuta magunguna da za su ƙame gurin da sassaucin raɗaɗi. Cikin tausayin Allah, bayan sati 2 Jalila ta samu sauƙi, har yawo take yi da ƙafafunta, sai dai da ka dube ta tare take da damuwa, duk da Ahmad na ƙoƙarin saita tunaninta ta hanyoyi daban-daban. Yau Attanin Litinin likitoci sun shigo round kamar yadda suka saba. Da Jalila suka fara, bayan tambayoyi da yadda take jin jikinta ta amsa da aka gudanar da su. Suka duba gwaje-gwajen jini da fitsari da majinarta, wanda jinin da fitsarin suka nuna akwai ciki na kwana 17 da awa 8 a jikinta. Wani matsakaicin Dakta ne ya gyara zaman gilashin sa mai taimaka ma ganin shi, kana ya gyara murya ce, "Jalila, bincike da gwaje-gwaje ya tabbatar mana kina ɗauke da juna biyu." Da ita da Ahmad tare suka kai tsaye saboda firgici da ƙaryata maganar da ta fito bakin likitan. Sake natsuwa likitan ya yi, kana ya ce, "Ku yi haƙuri ku zauna." Kallon juna suka yi tare da sadda kai ƙasa a lokaci guda. Gumi ya wanke sassan jikinsu, ya sake ba su umarnin zama karo na biyu. Da ƙyar suka kai ƙasa, kowa da abin da ya dame shi. Ita dai Jalila kanta take tambaya, me makomar abin da zai zo duniya sanadinta? Kowa za ta nuna matsayin ubansa? Shi ko Ahmad sakawa yake akan ciki a jikin wannan yarinya, yaya za ta haihu? Ganin yadda mata da suka mallaki shekaru ke jin zafin haihuwa, ko dai wani ciwo ne a jikinta ba ciki ba? Likitan ya maida hankalinsu da cewa, "Ku bani natsuwar ku dan Allah." Kura masa ido kawai suka yi tare da ririta kukan da ke yawo a farin idanuwansu. Cikin tausayi ya ce, "Me abin tashin hankali a cikin magana ta? Ko ba kwa son cikin ne?" Girgiza kai Ahmad ya alamar a'a. Ya sake jefo masa da cewa, "To menene?" Muryar tana rawa ce, "Jikina na bani ba za ta iya haihuwa da kanta ba dakta, dan sai Nuwamba ma za ta kai 15 years da haihuwa." Dan guntun murmushi yayi tare da cewa, "Ba damuwa ba ne, 15 years nawa suka haihu babu iyaka. Fatan mu dai Allah ya sauke ta lafiya." "Amin," ya ce, sannan ya godiya. Ita kam Jalila bata gane komai ba, ya dai ce su je ta bi bayansa. Haka suka baro hospital kai tsaye suka zarce gidan Abba. Ƙirjinta sai duka yake yi, ji take kamar ta dakatar da Ahmad, amma hakan ba ta samu ba. Ko da suka je, Abba na zaune wajen gidan yana shan iska. Jalila kafafuwanta ba sa yi mata, ta biyo bayan Ahmad gaida shi. Gaida shi suka yi, Ahmad ya koro bayani har da zancen cikinta. Ƙyallen da ke hannunsa ya isa ya share ƙwalla, kana ce, "Ga ɗaki can, ta je ta zauna. Ba ni da abin cewa sai dai Allah ya ba mu haƙuri." Wani kallo Ahmad ya yi wa Abba tare da cewa, "Me zai hana a kira mijinta a shaida masa?" Ƙwallo ya ƙara sharewa tare da cewa, "Munawwar ya yi rantsuwa bai taɓa kusantar ta da zimmar kwanciyar irin ta mata da miji ba. Me zan ce masa?" Shiru ya yi, sa'an nan ya ce, "Jalila, shiga ciki." Ƙwalla na ambaliya baki buɗe, a hancin tana rawa. Ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Sai da ya ciza baki ya ce, "Shiga ciki, Allah zai daidaita komai." Bata iya musanya masa ba, ta miƙe da kukan zuci bayan na zahiri. Ahmad ya ce, "Abba, kai alƙali ne, ka ƙara zurfafa bincike akan yarinyar nan, tana buƙatar jin ƙai da tausayawa." Cikin kuka Abba ya ce, "Ina san hakan Ahmad, ba ni da yadda zan yi ne sai hukuncin da Allah ya zartar na bashi alaƙancin shari'ar don ta zarta hankalina." Ita kuwa tana shiga ta yi karab da Amma, tsawa ta daka mata akan wa ba ta umarnin shigowa. Jikin Jalila kakkarwa yake sosai, da ƙyar ta ce, "Ta aka yi na shigo." "In ji uban wa ya ce ki shigo?" Tana numfasowa kusa da ita. Gigitaccen tsoro ya sanya Jalila sakin fitsari a tsaye. Take baki Amma ta ce, "Tab, ni za ki yi wa ƙasƙanci? Wallahi ko ni na yi naƙudarki sai na ci ubanki. Shegiya dangin matsiyata." Kai kawai ta sadda ƙasa tana jiran hukuncin Amma. Wuyanta ta jawo tare da jefa ta ga wani center table na glass. Gefen girarta ya datse, sai dai bai yi wani jini sosai ba. Da ta sake janta ta yi hanyar tsakar gidan ta dinga jibgarta. Kaɗan take kiran Allah, Allah, Allah. Sai da Amma ta ga ta nuna da duka sannan ta ce, "Maza ki tashi goge min ɗaki na mara albarka." Jikinta ba ƙwari ta miƙe tana tangaɗi. Ta fara aikin da Amma ta sanya ta. Bayan ta kammala ne ta zo bakin famfo ta zauna. Wata azabtacciyar yunwa take ji kamar ta ci babu. Idanuwanta sun yi jajir saboda nau'ikan azabar rayuwa. Kukan da yake rahama a gare ta yau ta nema ta rasa. Hakan ya sa ta tasbihi ga Ubangijin Muhammad, don yau da ana aman rayuwa a huta, da ta amayar da tata rayuwar ko za ta samu sa'ida. Tana cikin wannan yanayi Amma dan rashin imani ta ce ta je ga kaya can toilet ta wanke mata. Jalila da kanta ta tausaya wa kanta, ta ɗago ta dubi Amma, ƙwalla mai wuyar bayyana ta ziraro a idaniyarta ta hagu, sannan ta ce, "To." Wani uku uku take gani, ta miƙe ta inda Amma ta ce kanta ƙarasa. Ƙarnin jinin haila ya ziyarci ilahirin sassan jikinta. Baya ta da sauri amma ta ce, "Shiga wandunan nan zaki wanke kuma ki tabbatar sun fita." Jalila dukawa ce tana wankawa, kankace kwabo amai mai cin zuciya ya ƙwace mata tun tana durƙushe har ta kai kwance. Kasancewar ba komai cikin hanjinta, wahala kawai take yi. Duk gumi ya wanke ta da jigantacciyar shaida sama sama, amma Amma na tsaye kan bakarta sai Jalila ta wanke kayan. Bayan wani gajeren hutu ta ce, "Tashi ki soma ba ki ga komai ba." Haka ta sake jinginawa jikin bango tana wankewa sai da suka yi yadda Amma ke so sannan ta samu sa'ida. A daddafe ta baro toilet ɗin ta zube mazaunarta ta ɗau ta ɗazu, tana haka har magariba ta doso. Ƙarfin hali ta yi ta alaula ta ja jikinta zuwa ɗakin da aka ce ta shiga. Da zaune ta yi sallah da ƙyar, kana ta fito waje. Busasshen biredi ta hango har jikinta ke ɓari, ta soma ba hanjinta, tas ta cinye shi tare da ba Famfo amana ruwa ta dinga sha har sai da gefen cikinta ya tamke. Daga bisani ta bar gurin da ƙyar ta kai ɗakin ta sake zubewa, tana sa rayuwa da tsakiyar da ba wanda ya sanya za ta kaya sai Allah. Tana shafa marata da ta haɗiye da cikinta. A fili ta ce ko meye a duniya za ta ɗauki abin da zai fito cikinta. Sar ta ji ƙwalla, ba ta damu da sharewa ba. Ta sake ci gaba da tunaninta har gwanin iya sata ya sace ta, wato bacci. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Mami ba nake muku fatan alkhairi.